أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور كتابي قلبي وأعدلي بسالي واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسر بداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ولولاه ما خلق ربنا مكة ولا ترى أحدا من منا، يعني محمد حبيب ربنا، درجته متزايدة عند ربنا، فإنه بفن يتعرج. ولولاه، da ba dan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, Allah ta'ala ba zai halici garin Makka ba. Saboda a nan ne za a haifi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ya rantsi da garin, ya ce la uqsim bi hadzal balad, na yi rantsuwa da wannan garin. Ma'ana wannan garin shine za a halici annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana Allah ta'ala zai halice shi, idan ya halice shi sannan kuma a haife shi a garin. Ma'ana mahaifansa, ma'ana Sayyida Amina da kuma Sayyidina Abdullahi, ana Allah ta'ala zai halice annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tsatsansu, sannan kuma a haife shi a garin Makka. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya rantsi da garin. Kuma a wani jira cewa wa hazal baladi, wannan gari na Makka, al-amin, amintacce ne. Za a haifi shugaban amintattu shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tara ahadan min Mina, sannan kuma da ba na annabi sallallahu alaihi wasallam ba ga kowa a garin Mina ba. Ma'ana Mina ana fita ne daga nan da gari ya waye za a tafi aje a yi Arfa. Ma'ana duk wanda zai je, ma'ana zai je Arfa, sai ya fara zaman Mina. Daga Mina za a je Arfa, a je Muzdalifa, da duk aikin da ake Mina ne da masauki. To da ba dan annabi sallallahu alaihi wasallam halicci Makka ba, to ba ga kowa a wannan garin Mina ba. Abin da ake nufi shine annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana matsayin Ubangijinmu. Darajar manzon Allah kullum tana karuwa ne a wajen Ubangiji, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani girma wanda yake ba wanda ya darajar shi a wajen Allah sai shi. Sannan garin tafuzu makkatan yakhsuru rizqaha, yakhsaru rizqaha mawdi'aha wasdin ya tuna min adrafiha aqwaman min kulli haw aqwaman kulli hawlin yazuraha yaqtaduna bir rasul yadufaha imamun wa laysa lahu harajin. Garin Makka, ma'ana arziki yana yawaituwa a garin Makka ne. Ita Makka ta samu rabo ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ita Makka tsakiyar duniya ce, anan Allah ya Ka'aba. Sannan mutane suna zuwa duk shekara, suna zuwa su ziyarci garin Makka domin su zo su yi aikin haji ne. Ba komai sa mutane suke aikin haji ba, domin su koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi manzon Allah shugaba ne wanda ya zaɓe zunubi a wajen Allah, a wajen Allah ta'ala. Tanuru bihi makkatun bi dawafi, yafuqu bihi zamzam bi sharabihi ala kulli ma'in mimma yahil, fa innahu dawa'u inda sharabi bi fal rasulillahi bila harajin. Saboda haka garin Makka ta samu haske ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma Ka'aba ta samu haske ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi dawafi a Ka'aba, shi yasa ta samu daraja. Sannan kuma ma'u Zamzam shi ma ya samu girma ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha shi. Sannan akan dukkan wani ruwa wanda yake a bayan ƙasa, domin shi ruwan Zamzam magani ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha shi. Saboda girman annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shine ya zama shi ruwan Zamzam ya zama magani, sai ya zama dukkan wani ciwo idan aka sha ruwan Zamzam, Allah ta'ala zai bada lafiya. Sannan kuma ummatuhu marhumatin fil azal ya tuna yawmal qiyamati lam yazal shafi'una inda rabbihi fil azal rahmatu rabbina lam taza ala ru'usina tatadarraju. To shine ya kasance al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama tana da girma a wajen Allah tun alimu zarri. Sannan kuma za mu zo ran tashin kiyama, ba za mu gushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece mu. Tun azal Allah ta'ala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam ceton mu. Wannan rahama ce daga wajen Ubangiji, ba za ta gushe ba a bisa Kawunan mu wannan rahama za ta ci gaba da hauhawa saboda Allah subhanahu ta'ala ne ya bamu saboda albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.